Suna baya. Rigar yaƙi na saka ya azan kaya. Wurin raina da ni da ke mu zamo ɗaya.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa a cikin wani sabon shirin na Taskar Masoya, inda muke karanta muku littafin Ubaid Malik, wallafar Mamuji. Kwana 2 Nuru ta yi tana kulawa da Farhat, har ta ji sauƙi sosai, ta warware ta koma ƙiriniyarta. Sai a lokacin da Nuru hankalinta ya kwanta, ta samu walwala ita ma, saboda dama ta fi zamowa kamar Farhat ɗin da ɗabi'un yarinta a kan Afiya da ta ɗauki girman dole ta ɗora wa kanta na zama babba a cikin su. Imran kuwa sai zuwansa na yanzu ya ninka da na da, don yanzu sam ya fara kasa danne filin tsinsa akan Nuru, don kusan kowa ya fara fahimtar hakan. Gashi karatunta na tafiya daidai, shakuwarta da Imran ya sa ta ɗauki burin zama lauya ita ma, sai hakan ya sake bashi ƙwarin gwiwar soyayyarta. Afiya ta gama karatunta na shekara ɗaya wanda ya daidai da gama karatun Nuru ita ma, don haka ita ma sai ta je Las Vegas ta yi shekara ɗaya kafin su je university, don Afiya ta faɗa wa daddy ɗinta za ta jira Nuru ta gama ta dawo kafin su je university tare. Sanin irin shakuwar da take tsakaninsu, musamman a yanzu da ya sanya ta jerin su, ma'ana tamkar 'yarsa. Sai bai musu hakan ba, yasa aka fara yi wa Nuru shirin tafiya Las Vegas ita ma. Musamman gashi Imran ya ɗan shiga damuwa sosai na tafiyar tata. Saboda tun ba yi nisa ba, Nuru ta fara cike dukkan wasu matakan da cikakkiyar budurwa mai ɗaukar hankali za ta cike. To ina ga ta je ta yi zaman kanta, idanuwanta da kanta sun buɗe saboda rayuwa ce ta wayewa. Don gidan Malik ɗin ne da ke can, a nan za ta zauna ita ma kamar yadda Afiya ta yi zamanta a can. Nuru da Farhat sun shiga damuwa sosai na kewar junan da za su yi, musamman ma Farhat wanda komai Nurin ke yi mata. Ko dadinta sai da ya yi aikin rarrashin kewar Nuru da Farhat ɗin tasa za ta yi. A can Las Vegas, wata sabuwar rayuwa ce Nuru take yi wacce ba taɓa koda mafarkin samun yi ba, koda kwatance. Ita ce wai take gudanarwa a can saboda wani yalwataccen 'yanci da gata da take samu ta ɓangare biyu, wato Imran da kuma su Afiya da mahaifinsu, wanda shine ya ɗauki nauyin komai nata saboda 'ya'yansa. Wata irin tsadaddiyar rayuwa take yi a can a cikin lafiyayyen ƙaramin flat house ɗin Malik wanda ke cikin wani babban building na masu Vegas da kanta. Two bedrooms ne manya sosai a gidan, kowanne daban ɗakinsa, shi ma babba, sai falo ɗaya da kicin, sai kuma dining area. Komai na gidan fari ne tas, sai yan abubuwa kalilan da ba farare ba, don kasancewar gidan ɗan ƙuƙub, hakan ya sa ba shi da wani kaɗaici ko tsoron zama kai kai kaɗai, sai dai uban zallar dukiya da aka narka gurin zaman gyarawa. Tunda ta zo bas take bi, ba taɓa amfani da motar da aka bari don fitarsu ba, don tuƙinta bai gama ƙwari ba, amma dai tsarin tuƙin ne a nan ba ta ra'ayi, ta fi son idan ta koma gida kawai. A can school kuwa, tunda ta fara zuwa ba ta samu matsalar karatunta da mutanen makarantar ba. Don haka sai ta mai da hankali kawai tana karatunta, sai kuma gyara jiki da harkar fashion da sabuwar ƙawarta 'yar Maroko take janta suna ɗan faɗawa a hankali a hankali. Karatunta ya yi nisa sosai, ta gama gane kan abin, don ma bambancinta ita yanzu kusan fiye da rabin suturar ta jallabiya ne, sai dai mafi yawanci na Turkish ne da Kuwait. Saboda mayafansu ɗaurawa take yi kamar ɗan kwali, ba ta yafawa, sai jeans da riguna har ƙasa amma masu tsaga. Su ma da ɗan kwalinsu take sanya su, sai 'yar jakarta ta makaranta, ko mafi yawansu masu tsada ne. Sai dai kuma yanzu tana sanya heels, musamman idan ta saka Kuwait gown. Yau a gajiye ta dawo gida tana waya da Afiya. Ta ƙarasa shiga cikin falonta tare da rufo ƙofa, ta wuce bedroom ɗin da yake nasu. Dan ɗayan ko key ɗinsa ma ba ta da shi a gidan domin ba a shigarsa. Shi sa ko bakin gurin ƙofar ma ba taɓa zuwa ba. Ajiye jakarta ta yi da wayarta, ta faɗa ban ɗaki ta yi wanka da ruwa mai zafi sosai. Jikinta ya saki, ta fito tana jin wata irin yunwa kuma. Mai ta shafa a jikinta, ta sanya riga mara nauyi wacce ta zauna daidai faɗin jikinta daga sama har ƙasa, ta sanya ƙaramar hula bayan ta yi sallolin da bata yi ba. Tana idarwa ta miƙe tare da zaren wayarta ta fito falo. Ta je wayar akan kujera, ta nufi fridge, ta ɗauko drink da biskit ta fara ci kafin ta dafa abinci, don ba ta da ƙarfin da za ta iya dafa abinci a yanzu. A kujera ta zo ta zauna tare ɗaukar remote ta kunna TV, ta fara kallon wani American series. Tana fara ci ta gyara zama kenan ta ji ana buga ƙararrawar gidan. Ta kalli agogo kafin ta kalli ƙofar, ta ajiye cup ɗin da ke hannunta tare da miƙewa ta nufi ƙofar, tana tauna sauran biskit ɗin da ke bakinta. Ta buɗe ƙofar kai tsaye. Mr. Umar ne a tsaye riƙe da wata ƙaramar briefcase da wata luggage ƙarama. Cike da mamaki ta saki murmushin farin cikin ganinsa, don bayan Imran babu wanda ya taɓa kawo mata ziyara daga gida. Cikin murya mai daɗi da sakewa ta ce, Mr. Umar you bata ƙarasa ba, ƙamshin da zuwa yanzu ta gama sani da tabbatarwa ko na wane ne, ta ji ya doshi hancinta yana shiga. Take ta haɗiye sauran maganar tana kallon bayan Mr. Umar ɗin. Malik ne sanye cikin ƙananan kaya kamar yadda ya saba, sai waya da ke hannunsa wanda alamu ya nuna da mahaifiyarsa yake magana saboda yaren da yake yi da sautin muryarsa da yake kusan sumar da ita saboda tsoro da nutsuwar da ke cikin muryar tare da wata irin kamewa, don yau ne rana ta farko da take jin muryarsa kai tsaye yana magana. Dururu cewa ta yi tare da tsorata ta shiga hankalinta sosai tare da rabewa a gefe tana kame jikinta, musamman kayan da ke jikinta, haka ma kanta duk rabi a bayyane yake. Mr. Umar ya riga da ya san wace ce ita, ma'ana matsayinta na Nagistatin Malik. Don haka ko gangancin ɗagowa ya yi mata kallo ɗaya bai yi ba, don sanin babban laifi ne aikata hakan, musamman a irin yanayin da take. Dama shi ko a can gida baya iya ɗagowa ya kalle ta, saboda sanin laifi ne hakan, su sauran tunda ba su sani ba nasa mai sauƙi ne. Kai tsaye Malik ya shigo, har lokacin waya yake yi, don haka ko lura da ita bai yi ba bare ya ji gaisuwarta, ya wuce ciki kai tsaye. Har lokacin ita dai kanta na ƙasa, ƙirjinta na dokawa da ƙarfi-ƙarfi. Mr. Umar ne ya mika mata waya ba tare da ya kalle ta ba, kansa a ƙasa yana cewa Jekadi ce a kan wayar. Karɓa ta yi, jikinta matuƙar sanyayi. Ta ɗora wayar a kunne tare da miƙa wa Jekadi gaisuwar. Ta ce, "Barka da yau, Jekadi." Ta ce, "Barkanki da yau, Allah ya ƙara miki lafiya da kyau da nisan kwana, Nurul Huda." Tsit ta yi tana sauraron Jekadin saboda zuwa yanzu kusan ta saba da kirari irin na gaishe-gaishen da Jekadi ke mata, wanda ta ɗauki hakan ne ɗan wani girma da ya shafe ta na 'ya'yan Malik Sa'afiya da take tare da su, musamman da yake ita ma da sunan da ake mata amfani a makaranta kenan, wanda da farko ko a makaranta aka kira sunan tsoro kama ta yake yi. Har ta zo ta ɗan saba, amma duk da hakan har yau har gobe idan aka kira ta da Nuru Malik sai gabanta ya faɗi. Malik ya zo wani muhimmin taro ne wanda za su yi da wasu abokanan hulɗarsa masu muhimmanci. Don haka kin san babu masu hidimarsa a nan, ke ce za ki ji da komai, musamman yanzu da ɗakinsa ke buƙatar gyara. Kasancewar ya ɗan kwana biyu bai ziyarci ɓangaren ba, don haka ki gyara komai kamar yadda yake so, kada ki yi kuskure, ki kiyaye, kin ji? Bakinta ya yi nauyin da ba za ta iya yin magana ba, sai dai kawai ta ɗaga kai tare da miƙa wa Mr. Umar wayarsa, ta juya ya biyo ta a baya. Ya ajiye kayan hannunsa ya juya ya fice bayan ya ce mata idan Malik ya neme shi yana can ƙasa a mota. Ya ciro keycard na buɗe master bedroom ɗin Malik ya ja ƙofar ya fice. Shi ko Malik yana can balcony ɗin da yake fes-fes da wasu lallausan kujeru guda biyu da tebul a tsakiya. Sai glass door ɗin da yake hana iska shigowa ya dame su. Kullum a can take karatu ita ma, don haka gurin a gidan ma kaman ya fi samun gyara. Saboda ko Imran idan ya zo a nan suke hira har ya tafi nasa gidan. Ganin yana can ta ɗauki jakunkunan da Mr. Umar ya ajiye ta nufi ɗakin da sai a yanzu ne ta fahimci nasa ne. Ta ɗaura card ɗin buɗewa kan ƙofar ɗakin ta buɗe. A hankali ta tura zuciyarta da ƙafafuwanta tare da hannuwanta babu wanda baya rawa saboda dabircewan da take yi. Girman ɗakin da makeken royal bed ɗin da ke ciki ne mai wani irin transparent ɗin labule fari tas da ya zagaye gadon ta yadda ba za ka hango wanda yake kwance a wurin ba sai dai inuwarsa idan har yana ciki. Mirror ɗinsa ta mai da ido a kai, girmansa ya sa ta juya gaba ɗaya tana kallon kanta a ciki ta yadda take a firgice. Komai ɗakin fari ne shi ma, kuma komai tsaftsaf yake, babu wata ƙura saboda babu gurin shigowarta, kamar dai akwai mutum a ciki. Kamshinsa ne dai wanda ta fara haddacewa saboda tsoro shine yake tashi ta kowane lungu da saƙo na cikin ɗakin. Cikin sauri da gaggawa ta hau aikin da ya shigo da ita. Take ta gyara komai tsaftsaf tare da wanke ban ɗaki ta goge, sannan ta kunna AC da turaren ɗaki wanda ke fita a hankali saboda bata buɗe shi duka ba, kaɗan kaɗan ta buɗe ta yadda ƙamshin zai fi bada nutsuwa saboda kaɗan kaɗan yake fita kuma sai ya jima kafin ya feso kaɗan ɗin. Gadonsa ne kawai bata yi gangancin ko taɓawa ba saboda sanin hukuncin laifin hakan, don ko yau da Adela ne ko Giza, Allah ne kawai ya sani idan za ta ga safiyar gobe, saboda mugun babban laifi ne ganin makwancin asalin jinin Dela bare Malik guda, matuƙar ba na gestatinsu ba ko kuma matayensu su ma ɗin, saboda su ne abokanan kwanciyar tasu. Don haka kallo ɗaya ta yi wa gefen gadon bata koma ba har ta gama ta fice daga ɗakin, zuciyarta na sake shiga ruɗu. Tana fitowa falon ta hau tattare kayan biskit da drinks ɗin da take ci, ta yi kicin da su, ta sake tattare falon ta gyara. Haka ma kicin ta hau gyaransa ta kuma ɗora masa abincin daren da zai ci. Sanin kalolin abincin da yake ci ya sa ta haɗa masa gasasshen bread, sai ruwan lemon tea masu zafi da ƙamshin lemon leaves da ginger ta kawo masa dining ta jera, ta bar falon gabaki ɗaya, ta shige ɗaki ta rufo.
Dan bata saka ran za ta sake yin dogon motsi ba a gidan nan har gari ya waye ya tafi. Ya kai mintuna 30 yana wayar da yake yi kafin ya kammala tare da kashe wayar gabaki ɗaya. Ya nufi hanyar master bedroom ɗinsa. Ya shige kai tsaye tare da rufowa. Wayar hannunsa ya je a gaban mirror, ya nufi closet ɗinsa ya rage kayan jikinsa duka. Ya ɗaura brown towel a ƙugunsa. Lafiyayyar fatarsa da hutu da kulawa ya gama bayyana a tare da ita, kamar ta sabon saurayi mai sabon jini a jika. Babban banɗakinsa da ya kusa girman ɗakuna biyu ya shige. Bayan fitowarsa ne ya yi dukkan abin da zai yi, ya sanya fararen kayan bacci masu ɗan kauri. Sannan ya sanya safa a ƙafafuwansa, ya zura slippers ya fito dining area. Tea ɗin kawai ya sha, ya ci bread ɗin guda ɗaya. Sannan ya sha ruwa kaɗan ya koma ɗaki ya yi brush ya kwanta tare da jan bargo ya rufe jikinsa. Nan take kuwa ƙura ta ɗan tashi daga jiki saboda ba taɓa komai na gadon ba, ballantana ta kakkaɓe ko kuma ta sauya bedsheet ɗin. Muguwar shaƙa ya yi wa ƙurar, wanda zai iya cewa tun yana yaro rabonsa da shaƙar ƙura irin haka saboda mummunan attack ɗin da take bashi. Take ya fara tari a hankali a hankali yana rufe hancinsa da bakinsa. Ya yaye bargon gaba ɗaya wanda ya sa ƙurar sake tashi. Take tarinsa ya fara ƙarfi, idanuwansa na fara sauyawa. Ya sako da ƙyar, numfashinsa na sauyawa da sassarƙewa. Ya isa gaban madubi ya lalubo wayarsa ya kunna. Zuwa lokacin ya fara samun attack. Don kuwa numfashinsa ya fara ɗaukewa. Kiran Mr. Umar ya danna, da ƙyar ya iya furta, "My inhaler." Yana faɗar haka ya saki wayar yana durƙushewa a gurin cikin tsananin azabar toshewar numfashi da wani irin zufar wahala da ya jiƙa shi cikin ƙanƙanin lokaci. Mr. Umar ko na jin muryar Malik da abin da ya faɗa ya san attack ne zai samu. A rikice ya buɗe inda ake ajiye inhalers ɗinsa a cikin duka motocin da yake hawa, ya ciro, jikinsa har wani rawa yake yi. Da gudu ya nufo ciki, tsabar sauri da rikicewa ko lift ɗin ma kasa tsayawa ya shiga. Sai kawai ya bi ta matattakalar bene yana haɗa stairs uku gurin hayewa. Danna doorbell yake yi babu ƙaƙƙautawa, wanda ya sa Nuru da ke waya da Imran babu shiri ta fito saboda gudun ƙarar kar ta damu Malik. Kayan bacci ne a jikinta, ƙaramin guntun wando da rigar mara hannu. Don haka sai ta sanyo dogon hijabi da sauri ta fito ta buɗe ƙofar tana cewa, "Please stop ringing the bell, ina zuwa." Tana buɗewa ta ga Mr. Umar, cikin mamaki take kallonsa. Kafin ta yi magana ya miƙa mata inhaler ɗin cikin gaggawa ya ce, "Malik ya samu attack na asma, ki yi sauri ki kai masa. Idan kuma ya yi nisa ki shaƙa masa, don Allah ki je da sauri kin ji." Karɓa ta yi ta juya a ruɗe saboda ita duk Mr. Umar ɗin ne ya ruɗa ta. Ta yadda yake maganar dukkanin jikinsa na wani irin rawa. Gashi tana tsoron shiga ɗakin Malik ɗin, amma a haka ta isa rikice ta buɗe ta shiga, ƙofar na rufewa shi ma Mr. Umar jan ƙofar ya koma gefen ƙofar ya shiga falon ya dasa sabon zama. Tana shiga yana ƙoƙarin zubewa a kwance, bata san lokacin da ta ƙarasa da sauri ba cikin tsoro da ruɗewa. Ta taro shi, da yake ba ta da kauri sosai da ƙarfin da za ta iya tare shi, musamman da jikinsa ya riga ya saki, sai ta kasa ta zube a kan gadonsa baki ɗaya. Kokawar tashi take yi daga kan gadon, dukkanin jikinta rawa yake yi sosai saboda tsananin tsoro da tashin hankali tare da ma firgici, duk ta gama ruɗewa, amma saboda jikinsa ya saki gabaki ɗaya ko kaɗan ta kasa motsa shi daga jikinta, sai numfashinsa da ke ƙoƙarin barin jikinsa. Da sauri ta lalubo inhaler da ke hannunta, ta ɗago kansa ta ɗora a ƙirjinta da ke harbawa. Haka ta yi ta bashi taimakon gaggawa, sai ta ga yana responding, ta sake dannawa tana shafa bayansa a hankali kamar yadda take yi wa Farhad, tana ɗan hura masa iskar bakinta a fuska. Har lokacin jikinta rawa yake yi sosai saboda faɗar irin tsoron da take ciki ba zai misaltu ba. Ganin ta kwance a kan gadon da za a iya raba gangar jikinta da kanta akan laifin hakan. Wata irin rawa jikinsa ya ɗauka kamar yana fisga sosai sosai. Take hankalinta ya yi mummunan tashi, ta ture shi gefe da ƙyar daga kanta, ta tashi zaune tana gyara masa kwanciya. Hannunta na rawa ta fara kiran sunansa da Daddy cikin masifaffen tashin hankali ganin yana jijjiga da ƙarfi. Da gudu ta sako daga kan gadon ta yi wurgi da hijabin da ke jikinta ta fita da mugun gudu ta ɗauko wayarta, hannunta na rawa da ƙyar ta iya riƙe wayar, ta dawo ɗakin da gudu cikin firgici. A nan take kora masa bayani, muryar tana rawa ta zufa ta yi masa sharkaf. Cikin son samar mata nutsuwa don ta fahimci bayaninsa ya ce, "Ki kwantar da hankalinki please, ki fahimci abin da zan faɗa miki." Jijjiga kai ta yi tana sauraron sa cikin ƙaguwa tana sake haɗa zubar tashin hankali. Ko ƙarasa sauran bayanin bai gama yi ba, ta yi cilli da wayar ta nufi gaban madubi ta fara dudduba allurar da Dr. Namin ɗin ya ce bata gani ba, ta hau bubbuɗe drawers ɗin cikin tashin hankali take yi na rashin ganin allurar. Ta yi gurin luggage ɗinsa ta buɗe ta hau yamutsawa, cikin sa'a kuwa ta ganta. Da sauri ta yo kansa Tana zuwa kuwa, kamar yadda doctor ɗin ya ce, ta yi ta zuƙa masa allurar, take ya saki wani wahalallen numfashi, dukkan jikinsa na sakewa. Numfashin nasa ya tsaya cak, ya daina motsi. Ɗauke wuta ta yi ita ma, ganin baya numfashi kuma baya motsi. Ta taɓa ƙirjinsa ta ji baya bugawa. Ta ɗora kunnenta a kan ƙirjin, nan ma ta ji tsit. A haukace ta ɗaga ƙafafuwansa ta ɗora a kan cinyarta. Ta zare masa safunan ƙafar tasa, ta saka tafin hannu tana gogawa da ƙarfi, tana yi tana kallonsa tare da karanto dukkan addu'ar da ta zo mata. A hankali a hankali ta ga numfashinsa ya fara dawowa. Wata irin wahalalliyar ajiyar zuciya ta sake sosai, sai a lokacin ne hawaye suka gangaro mata. Har bata san lokacin da ta kankame kafafuwan nasa da ke kan cinyarta ba. Tana sake sakin wani sabon kukan na tsananin tsoro, wanda da a ce wani abu ya same shi, shin yaya za ta yi? Me za a ce? Me 'ya'yansa za su ce a kanta? Ta jima a haka tana kukan kuɓuta daga muguwar masifar da ta tashi afko mata. Kafin ta ɗan ɗago ta kalle shi da jajayen idanuwansa, ta ga yanzu kam numfashinsa ya gama daidaituwa, amma bai tashi ba. Sai hakan ya saka ta jin shakka, ta gyara wa dogayen kafafuwansa zama akan cinyoyinta. Jikinta da ya gama ɗaukar ɗumin tashin hankali ya fara shiga kafafunsa. Ga kuma tafin kafafunsa da take gogawa da tafin hannunta, ɗan ɗumi ya ringa shiga kafafun nasa. Hakan ya sa shi motsawa a hankali a halce ba tare da ya buɗe idanuwansa ba. Ita kuma ta ci gaba da gogawa, wanda dole ya sa shi buɗe idanuwansa da suka yi jajawur. A wahalce yake kallonta, da ƙyar mai da idanuwansa ya rufe yana sauke wani numfashi mai fitar da siririn sauti. Bata ankara da ya ɗan farfaɗo ba, ta ci gaba da goga masa tafin kafafun. Ya sake buɗe idanuwansa a wahalce, yana son cewa ta daina, amma ya kasa. Saboda hakan da take masa yana masa wani iri ne, temperature ɗinsa tana hayewa sama, amma ya kasa yin magana. Kawai sai ya mai da idanuwan ya rufe, bacci ya ɗauke shi mai ƙarfi a wahalce. Kimanin ƙarfe 7 na safe ya buɗe idanuwansa a hankali yana farta sunayen Allah da addu'ar tashi daga bacci a cikin zuciyarsa. Motsawa ya yi a hankali tare da yunƙurawa zai tashi zaune, ya ji ƙafafuwansa a riƙe, ya kai idanuwansa zuwa gabansa, ya ganta a kwance rungume da ƙafafuwan nasa, baccin wahala ya ɗauke ta. Kallo ɗaya ya yi mata ya ɗauke idanuwansa daga gurin, yana zame ƙafafuwansa, ya zuro su ƙasa tare da yaye labulen makeken gadon ya fito yana tafiya a hankali. Duk da garau yake jin kansa, babu damuwar ciwo ko ɗaya, amma akwai rashin ƙarfin jiki. Haka ya nufi banɗaki ya shige. Har ya fito tana baccinta bata farka ba. Don haka kai tsaye ya shirya cikin kayansa, ya sanya turare ya fice kai tsaye, yana kunna wayarsa, ya kira Mr. Umar da ya kwana zaune zaman jiran ya za ta kaya. Yana ganin kiran Malik, ya yi ya ɗauki kiran a ƙage ya ce, "Good morning, Malik." Ya ce, "Ka kunna mota, ga nan fitowa." Da gudu Mr. Umar ya sauka, ya nufi mota ya shige ya kunna da sauri, tare da gyara fakin ya yi saiti daidai ƙofar da Malik ɗin zai fito. Malik ɗin na fitowa ya buɗe masa ya shige, ya rufe ya zagaya da sauri ya shiga suka wuce. Ƙarfe 9 da mintuna ta buɗe idanuwanta da suka yi mugun nauyi saboda kukan da ta sha da kuma bacci. Nan ta fara jujjuya idanuwanta ta ga inda take. A zabar ta miƙe jikinta na rawa, ta wuntsulo ƙasa tana kallon gadon, ta ga baya nan. Da sauri ta fito daga cikin gadon har tana tuntuɓe, ta fice ko ganin gabanta ba ta yi, ta koma ɗaki jikinta na rawa. Da ƙyar ta iya samun nutsuwa, ta je ta yi alwala ta yi sallah, zuciyarta na harbawa da ƙarfi. Kallo ɗaya za ka yi mata ka san a firgice take. Ta kasa samun nutsuwa, tana zaune a ɗaki tana tunane-tunane har kusan ƙarfe 12 ta yi. Dole ta fito ta koma ɗakin ta ɗauko wayarta. Sai a lokacin ne ta ga miss calls ɗin Imran da kuma text ɗin Mr. Umar yana cewa sun wuce za su koma gida saboda Malik yana son zai ga likita. Ajiyar zuciya ta sauke duk da ba wai ta samu nutsuwa ba ne da jin hakan, saboda ita yanzu kaddarorinta yawa ne da su. Yanzu da me za ta kira kaddarar da ta kai ta hawa gadon Malik na Dela Giza, wanda ko 'ya'yan sarauta bila adadin ba kowa ne yake ganin gurin zaman shan iska ba, amma ga ta tsautsayi da kaddara ya sa ta ganin makwancinsa da ko 'ya'yan cikinsa ma ba su taɓa gani ba, don daga Afiya har Farhat babu wanda ya taɓa shiga bedroom ɗinsa na ko'ina ma balle su ga shimfiɗar kwanciyarsa. Kiran Imran ne ya katse damuwarta da tunaninta, saboda rashin ɗaukar wayanta tun jiya ya sa shi shiga damuwa. Dole ta ɗan sake suka hau magana sama-sama. Ƙarshe dai dole haƙura ya yi da wayar akan ta yi bacci ta huta, zai kira ta zuwa anjima. Don ma bata faɗa masa abin da ya faru ba. Ba kuma tajin za ta taɓa iya faɗa wa kowa wannan maganar har abada. Mi sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.
Ya duk tsanani ina nan tare da ke. Burin raina farin ciki in kasance da ke. Ba ta biyinki Zuciyata ake